Da muka sanar da ku cewa wannan shi jirgi na biyu na alhazan jihar Zamfara mai ɗauke da mutum 448. So ga sunan duka shirye-shirye sun kankama, kusan in ce an gama tantance su, an kai bagiran ga yanzu haka suna shiga a jirgi domin zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke falari. A kamar da muka ambata muku a tun baya cewa a wannan shekara dukkanin alhajin, dukkanin mahajjata daga jihar Zamfara suna alfahari, suna jinjina ga mai daraja gwamnatin jihar Zamfara bisa a namijin ƙoƙari da ya yi wajen sama masu accommodation, ba ma accommodation ba, wajen tun daga shirye-shiryen da aka musu wajen tantancewa daga cikin ainihin ita jihar Zamfara na Hajji Camp, da kuma irin tanadi na musamman suka samu ko wance suka isko, wanda ita kanta ainihin ma'aikatar alhazan jihar Zamfara ta bayyana cewa a kusan wannan shiri na karo na farko a tarihin jihar Zamfara da aka samu kyakkyawar kulawa da tanadi na musamman ga mahajjata za su isa ƙasa mai tsarki. Kamar yadda duk wanda ke biye da mu a wannan kafa ya gani cewa za a samu cewa akwai ababe da dama waɗanda an samu sauyi, an samu ci gaba, an samu kuma abubuwan za a ce alasan barka ga su ainihin mahajjatan, tun daga ainihin ba su kuɗaɗen su na me ake cewa abin kuɗaɗen su na guzuri, da kuma irin shiri na musamman na motocin hawa, ababe wacce motocin hawa da aka ɗauke su daga nan a ainihin Sokoto, Gusau zuwa Sokoto, da kuma shirin da aka musu na ababen da za a sa tsari ba tare da hantara ba. Mafi yawanci za ka kula cewa waɗanda suka isa ƙasa mai tsarki cikin ainihin jirgin na farko kenan sun kira a nan gida suna cewa eh lalle su kan alhazan bana to Allah san barka, komi ya kan kama ce komi an musu yadda ya kamata. To so wannan shi ne wannan muke ƙara cewa muna ƙara jinjina da godiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Bello Muhammad Matawalle, kasancewa cewa ya gama alhazai cewa don Allah su taimaka da sa jihar Zamfara gaba wajen addu'a da roƙon Allah zaman lahiya da kuma arziki mai zuwa jihar Zamfara. To wannan kusan idan zaka ga alhaji, duk wanda zaka tambaya zaka ji shine main focus nashi da yake gai cewa zai idan ya isa ƙasa mai tsarki a jihar Zamfara, daga cikin ababen da za su sa gaba wajen roƙa mana zaman lahiya da kuma samun arziki mai a jihar mu. Tare yana alhazan sukan suna shiga a dukkanin jiragen kun jirgi wanda daga nan ya Allah ya sa da sai ƙasar sai Modi sai ƙasa mai tsarki a Madina kenan domin sauke falari.
To yanzu muna tare da Comrade Abdul Bala a wannan airport na tunawa da Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. To mai girma Abdul Bala, gashi ka kasance cikin jagorori wannan tafiyar na yatsa labarai. Ko ya kaga yanayin alhazan jihar Zamfara, ya suke ciki?
Alhamdulillah, kamar da muka ambata cewa a kusan wannan shine karo na farko a tarihin jihar Zamfara wadda zaka isko alhazai cikin murna da annashuwa da jin daɗi. An yi musu shirye-shirye, an yi musu tanadi na musamman wanda tun daga nan garin Gusau sun gani, kuma an zo Sokoto sun gani, wanda kaɗan kenan. Idan Allah ya kai mu ƙasa mai tsarki za su ga ababe wa'anda za su wuce tunanin tun daga wajen baccin su, a wajen abubuwan za su ibada, da kuma ainihin abin da za a ba su ga hannu domin su yi hidima a su yi ƙasa mai tsarki. Wannan kenan, kuma gani kowa murna ke kowa. To muna godiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara a bisa wannan namijin ƙoƙari nashi. Allah ya saka mu shi ƙarshe alheri, Allah shi ba mu zaman lahiya, Allah shi kawo mana arziki mai rashi na jihar Zamfara. Malam Bello, ko me zaka ce? Zaka yi gana da zaka ce ne? A to bismillah mana, ce wani abu akan wannan abu. Zan baka bismillah. Eh, ku je ku go ahead ku. Kada ga murya.
Ya yi ya ce wajen zakalo masu hazaƙa na wajen ganin cewa shawa da jin daɗi, babu wani wanda zai ce maka ga wata matsala da ya samu ko kuma ga wata matsala da aka samu. Wannan shi kaɗai babban nasara ce da jin daɗi ga jihar Zamfara. Da haka wannan bayan Allah muna musu addu'a su sauka lafiya, Allah ya kai su lafiya, ya mai da su lafiya. Ibadar da za su yi da addu'o'in da za su wa ƙasar mu Najeriya da jihar mu ta Zamfara, Allah Ubangiji ya karɓa. Sannan kamar yadda kake ji, suna ci gaba da godiya ga mai daraja gwamna Matawalle akan irin Ɗawainiyar da yake yi da su. Alhamdulillah, assalamu alaikum.
A so a kusan in ce alhazan jihar Zamfara suna gab da kammala shiga a wannan jirgi, duk da ke akwai sarako yanzu, amma dai komai na ta yadda ya kamata. NTA, to NTA kana ta hala kai ma ana ganin ka yanzu kai tsaye daga nan a wannan shafi nawa.
Ya yi daidai, Abdullahi, gode ƙwarai.
Yawa.